Dangane da shirye-shiryen tunkarar azumin Ramadana dai, al'umma da dama suna shiga cikin kasuwanni domin siyayyar kayan amfanin azumi kamar su kayan robobi da kayan ƙanshi da tsamiya da sauransu. Hakan ne yasa muka ji ta bakin mai sayar da kayan ƙanshi don jin ya kasuwar take a wannan yanayi na matsin rayuwa.
Ƙarin tsadar kaya da aka samu da kuma babu kuɗi a hannun mutane da kuma yanayin gari gaskiya. Saboda ita citta babu ma abin da ya kai ta tsada a nan gaskiya. Saboda muna siyan ta buhunta da 20,000, 15,000, yanzu ya zama kusan 650,000 har da hamsin. To amma kuma ga shi da azumin ya gabato mun fara samun canji na yanayin tsadan kayan, tunda har an samu ragin 50,000 akan buhun citta. Kaga ba abin da za mu ce ga Allah sai godiya. Layi. Sai dai amma mutum ya zo kasuwa da niyyar ya sai citta kwano guda, to sai ya ga abin ya kai ya kawo tsada, sai ga ya sai kwata ma ko kaga ya sai rabin kwano. Maimakon a ce ya zo da kuɗin da zai sai cittan shi kwano guda, to sai kaga ya sai rabin kwanon ko kuma ma bai ma kai rabin kwanon ba saboda ya zo ya tadda tsadan nan.
Muhasa Talabijin ta kuma zanta da mai sana'ar sai da tsamiya da zoɓo shi ma don jin yanayin yadda ɓangaren ciniki da kuma yadda farashin nasu yake.
Da yanayin kasuwa alhamdulillah za a ce, amma kaya sun fara saukowa kuma kaya tsofaffi ba su ƙare ba, dole sai sun ƙare za a san farashin da za a ce. Cinikin nan na shekarar nan da na shekarar can, to gaskiya na shekarar nan ya fi na wancan shekarar, tunda wannan shekara ana sayar da kwano ma 2,000 kwanon tsamiya. Soɓo kuma ana sayarwa wancan shekara an sayar 1,200, wannan shekarar kuma har 1,000 ma, wasu 1,200 kuma bai dai ƙara abun nan ba. Yacce yake da haka gaskiya ba kamar da ba, ya ragu. Wallahi cinikin ba kamar da ba, yanzu kasuwa ba mutane ma ba jama'a.
Muhasa Talabijin ta kuma zanta da mai sana'ar sai da tsamiya da zoɓo shi ma don jin yanayin yadda ɓangaren ciniki da kuma yadda farashin nasu yake. Su ma a nasu ɓangaren masu shiga cikin kasuwa domin sayo kayan amfanin azumi sun bayyana mana yadda abin yake a wannan lokaci.
Tsada yake fama da shi, gashi nan tsadar rayuwa, abubuwa kullum daɗa taɓarɓarewa suke. Sai dai Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana shugabanni na gari da za su ɗan daidaita wasu lamarurruka. Za ki ga ko daga wajen su in abin ya ɗan daidaita, za ki ga Allah zai kawo mana wani sauƙin rayuwa. Ubangiji muke roƙo ya sauwaƙa mana wannan rayuwa, amma komai daɗa tsada yake, gaskiya ba sauƙi sai wajen Ubangiji.